أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على خير البرية محمد بن عبد الله صلوات الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa da abokan arziki, muna muku fata alkhairi. Yau za mu ci gaba da karatunmu na littafin balaga. Kasantuwar mun daɗe ba mu yi ba, za mu ɗan dawo daga baya kaɗan. Ina ga kamar wacce za mu tashi dama, kamar yadda muka san karatun balaga ta kasu kashi biyu uku ne: akwai ilmul bayan, akwai ilmul ma'ani, akwai ilmul badi. To za mu tashi, mun fara ilmul ma'anin, mun gama ilmul bayan, amma za mu ɗan dawo baya kaɗan sai mu tashi daga ilmul ma'ani insha Allah. Za mu tashi darasin farko a ilmul ma'ani, shine taqsimul kalam ila khabari wa insha'i. Rabe-raben magana shi zuwa khabar. Akwai maganan da ake ce mata khabari ne, akwai maganan da ake ce mata insha'i ne. Shine malam mai balaga yau ke so ya gaya mana. Akwai maganan da in an yi wata za a ce nan khabar ne, nan akwai maganan da za a yi wata a ce nan insha'i ne. To duk za mu ji a mene malam mai balaga ke ni. To bari mu fara da ƙa'ida. Sai ce fal khabaru, idan aka ce khabaru, ma yasuhu an yuqali li qa'ilihi innahu sadiqun fihi aw kazibun. Abinda ake nihi da khabar shine zai inganta ka ce mu wanda ya maganan ka ce kai kayi ƙarya ko kayi gaskiya. Fa in kana kalamu mutabiqan lil waqi'i, idan ya kasance maganan yayi daidai da abin da ya faɗi, kana qailuhu sadiqan, to sai mu ce mu mai maganan kai kayi gaskiya. Wa in kana ghairu mutabiqin lahu, idan ko maganan bai daidai da abin da ya faɗi ba, kana qailuhu kaziban, to wannan sai mu ce mu mai magana kai ƙarya. To wannan shine ake ce ma khabar. Duk abin da zaka iya fahimta a ciki ka ce ƙarya ne ko gaskiya ne a cikin magana, to shine ake ce ma khabar. Kamar in ce Muhammadu ya je kasuwa, to idan aka je aka ga Muhammadu ya je kasuwa, sai a ce man na yi gaskiya. Idan Muhammadu aka je bai je kasuwa ba, sai a ce man na yi ƙarya, saboda cikin magana na an gane ya yi daidai da abin da na faɗi, an gane koko bai daidai da abin da na faɗi. Amma shi insha'i baya da wannan, insha'i baya ɗaukan wannan. Idan ka faɗi magana insha'i, ba yanda za a ƙaryata ka ko a gaskata ka. To shi ne yake cewa wal insha'u ma la yasihu an yuqali li qa'ilihi innahu sadiqun fihi aw kazibun. In shi ko insha'i shine maganan da bai in yiwuwa ka ce mai maganan yayi gaskiya ko yayi ƙarya. Shi insha'i ba yanda za ka yi ka ci ka jingina ma mai magana ƙarya ko ka jingina mashi gaskiya. Insha'i kenan. To sai malam ya ce maka li kulli jumlatin min al jimal wa insha min al jimal khabar wal insha rukunani. Dukkan jumlolin khabar da na insha'i to akwai rukuni, yana ɗauke da rukuni biyu da ka samu a cikin jumlan, ko na insha'i ko na khabar. Za ka samu hakumun alaihi da kuma za ka samu hakumun bihi. Akwai abin da za a ke ce mahakumun alaihi, akwai kuma da ake ce mahakumun bihi. Wa yusamma al-awwal mubtada'an ilayhi, ana ce ma na farko mahkumun alaihi din ana ce mashi mubtada'an ilayhi. Wasani ana ce ma na mubtada'an. Kaga wannan mahkumun bihi ana ce mashi mubtada'an, ai musnadan kai. Ana ce ma na ban mahkumun alaihi ana ce mashi musnadan, mahkumun bihi ana ce mashi ko musnadan. Wancan musnadan ilaihi shine mahkumun alaihi, na biyu kuma musnadan shine mahkumun bihi. Wa ma zada ala zalika, duk abin da ya ƙaru a cikin jumla ka cire mahkumun alaihi shine musnadan ilaihi, ka cire mahkumun bihi shine musnadan. Duk abin da ya ƙaru gaira mudafin ilaihi, wannan abun ba mudafin ilaihi ba ne, wasilati kuma ba sila ba ne, kamar allazi, allazani, fa huwa qaidun. To duk mu ce wannan qaidi ne. To shine wannan ƙa'ida. Bari mu je misalai dan mu gano mene malam yake nufi da wa'innan abubuwan da ya mana bayani. Na'am.